'Yan uwa, kada a taɓa gajiyawa da tsayawa a ƙofar Allah wajen neman abin da kake ka sa a gaba. Kar ka taɓa gajiyawa. Eh, kar ka taɓa gajiyawa. Kana gajiyawa kayi asara. Eh, kar ka gajiya, saboda in ka bar gunsa ba gun wanda zaka je ya maka. Duk inda ka tafi yawon banza ka tafi. Yawwa, gunsan dai shi zai maka, tabaraka wa ta'ala. To kakka gaji a ƙofarsa. Da Allah ku lura da maroƙa mana. In da ba mu san maroƙa ba, mutane baka san maroƙa ba. Yanzu zamani na social media ya kawo videos na maroƙa suna yawo, ka gani yanda suke roƙo gurin ababen halitta, yanda suke musu kirari, yanda suke musu bambaɗanci kansu ba su abin da suke nema a gurinsu. Kuma kai kana ganin a ko ina ne in sun yi suke samu, ba ko ina suke samu ba misali. Amma kuma haka baya hana su ci gaba da yi. To balle kai gun da kake yi nan ne gurin samun, nan ne kaɗai gun da za a maka. Saboda haka sai ka sare gwiwa, gwiwar ka ta sare kan abin da ka sa gaba. Habawa Alhaji, habawa. Ai abin da ka sa a gaba to bakin rai bakin fama. Abu kaza na sa a gaba nake so Allah ya mun, miji nake nema, gida nake so, jari nake so, a'a kaza ko menene, aiki nake so in samu, a'a canjin aiki nake so in samu, a'a me kake so, matsayi ne a gwamnati kake nema, promotion ne, menene menene. To in ka bar gun Allah, gurin wa zaka je ya maka? Ka tsaya, kuma shi tsaya gun Allah, Allah ba ganin sa muke ba, tabaraka wa ta'ala. Ba kuma wani gu zaka je ka ya ce yana kusa da kai, tabaraka wa ta'ala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi ƙasa ƙasa da muryan ku, ba kwa kiran kurma ko wanda yake nesa da ku. Wanda kuke kira yana jin ku kuma yana kusa da ku. Saboda haka to ya zaka haɗa alaƙa da shi? Shine ya ce walillahi asma'ul husna fad'uhu biha. Yana da sunaye kyawawa, ka roƙe shi da su. Sannan ya ce ka roƙe shi buƙatunka zai amsa maka. To wannan ita ce hanya da zaka ƙulla alaƙa da Allah Tabaraka wa ta'ala, ka nemi buƙatar ka gurinsa. In ka bar wannan hanyar kai zuciya ko ka tafi jirgi, to kayi a banza. Dan shi Ubangiji laganiyun anil alamin, ya wadata ga barin talikai, baya buƙatar komai gurin kowa, kowa kuma yana buƙata gurinsa tabaraka wa ta'ala. Dan haka wannan ina magana da wanda shaiɗan yake sa su su ji cewa na yi aiki kaza, na yi aiki kaza, na bari. A wannan ba daidai ba ne. Wannan addu'ar Nana Aisha ce, Allah ya ƙara mata yadda, kamar yadda aka yo ruwaya ake cewa tana na Aisha ce. Kuma za a ji kaman Maulanmu Asida Abdulkadir Aljailani radiyallahu anhu yana isti'malinta. Don haka da manyan bayin Allah suna yin isti'malinta wajen samun mafita. To azumi ya taho, lallai ana neman mafita, ana neman buɗi, ana neman ɗauki, musamman mu a yankunan mu na Afirka. To mutum zai ɗau wannan addu'a ya dinga yin ta bayan sallan asuba ƙafa uku, haka bayan sallar la'asar ƙafa uku, insha Allah. In mutum ya so ya yi ta sati ɗaya, in mutum ya so ya ɗauke ta ta zama lazumin sa ma dan neman mafita kan da abin da ya sa gaba. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Bayaka, assalamu alaikum. Addu'an ita ce: ya sabigan ni'am wa ya dafi'an niqam wa ya farijal gumam wa ya kashifaz zulam wa ya a'dala man hakam wa ya hasiba man zalam wa ya waliya man zulim wa ya awwalan bila bidaya wa ya akhiran bila nihaya wa ya man lahu ismun bila kunya, ij'al li min amri farajan wa makharajan. Ƙafa uku ake wannan kirari kaiwa Allah malam habbawa. Allah ya datar da mu.